Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na daga littattafai. Shirin da zai dinga kawo muku daɗaɗɗen karatun littattafanmu na Hausa. Na wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Sirrin Zuciya. Wannan shiri shiri ne da zai dinga karanta muku littattafai mu na Hausa na haziƙan marubuta, wanda tashar DZ Hausa TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi a koda yaushe. Ku kasance da wannan shirin a koda yaushe mai suna Sirrin Zuciya da ni Mustapha Muhammad Adam, DZ Hausa TV. Na gode. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu. Shiri ne wanda zai kawo muku sababbin littattafai na marubutan haziƙai fasihai na Hausa. Wannan shiri mai taken Sirrin Zuciya. Wannan shiri Sirrin Zuciya zai dinga zuwa muku ne a tashar DZ Hausa TV. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a kullum, a koda yaushe. Masu sauraron mu, ku kasance da wannan tasha a koda yaushe daga ni Mustapha Muhammad Adam, DZ Hausa TV. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Sirrin Zuciya. Wannan shiri shiri ne wanda yake kawo muku daɗaɗɗen littattafai na marubutanmu haziƙai a ƙasar Hausa. Wannan shiri yana karanta muku littafin Ruɗi Ne ko Buri, wanda Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ina fatan za ku ci gaba da sauraron mu domin jin ƙarshen wannan labarin, ta yaya ake kaiwa. A jiya mun kwana ne inda muka tsinkayi cewa Maryama ta shigo cikin gidan a cikin tashin hankali, wanda har Ammi ta sa aka kirawo Yaya Jamilu. Shi kuma Yaya Jamilu ya zo cikin tashin hankali, ya zo ya samu Ammi, ya same ta. Ammi take ce masa ya shiga cikin ɗakin. To bari mu ji ya take ƙaƙa. Zaune can saman gado a takure, sannan a ƙasa ga akwatunanta. Kanshi ya ɗaure don bai ga komai ba. Ya san Maryama ta saba zuwa da akwatuna kamar haka. Takan yo kwalemar kayanta da na ɗansu har da na mijinta. Abin da kawai ya san ya sa kanshi ɗaurewa, Maryama ɗin da ya gani takure a saman gado, fuskarta a kumbure. Ya dubi Ammu da niyyar yin magana, sai Ammu ta riga shi da cewa wai matsa wa Mu'azzam ta ya sake ta. Magana ta dira ma Yaya Jamilu tamkar saukar arari. Ya sake ta kuma? Amma ta taso ya ɗan kauce ta shiga cikin ɗakin. Ta isa gurin Maryam wadda ke cikin fargaba, ta ce mata, "Ba ni takardar." Cikin rawar murya Maryam ta miƙo mata. Amma ta miƙa ma Jamilu. Yana tsaye sororo yana jin zancen kamar a cikin mafarki. Amma ta riƙe ka duba ka gani don ka zama shaida. Ya gama karantawa, ransa ya yi mugun ɓaci har bai san lokacin da ya isa gaban gadon gadan-gadan ba. Cikin tsawa ya ce, "Maryama, kin haukace ne? Za ki matsa mijinki ya sake ki? Ke dabbar ina ce? Me ya ruɗe ki ne? Me kike nema kika rasa? Kina zaton samun miji irin Mu'azzam mai son ki da ƙaunar ki, mai kula da tattalin ki? Maryam, kin yaudari kanki." Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Yaya, ni ma ba don son raina na yi hakan ba, sai don yin hakan shine kawai zai zama min mafita." Jamil ya yi matuƙar ƙulewa, bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba, ya sake ɗauke ta da wani marin ta ɗaya gefen. "Har kina da bakin bani amsa?" Ya kalli Amma wadda ta jingina da bango tana kallon su cikin takaici. Ya ce, "Amma, ki bar ta tunda haka ta zaɓa, ga ɗaki nan ta share ta zauna, sannan a hankali za ta gane ta yi butulci kuma za ta yi da na sani." Amma ta taɓe baki, "Ni ma haka na ce, ita dai duniya ai ta ishi kowa riga da wando." Ya fita tsakar gida ya ciro wayar shi daga aljihu ya soma kiran layin Mu'azzam. A can ɓarin Mu'azzam ya ɗaga cikin sauri. Yaya Jamilu ya ce, "Alhaji Mu'azzam, ashe haka wannan mara mutuncin yarinyar ta maka?" Mu'azzam cikin sarƙewar murya ya ce, "Tana da hujja, na roƙe ku kar ku matsa mata cewa sai ta zauna da ni." Ran Jamilu ya yi matuƙa ƙurin ɓaci, ya ce, "Au, har akan wannan ma ka ɗaure mata gindi za ka yi? To tun da ka zaɓi haka, za ka gane kurenta a gidan nan." Mu'azzam ya katse Jamilu, "Saurara ka ji, ba na son abin da zai taɓa Maryam. Abin da ta yi ba laifi ba ne don.